Farfesa Abdulsalam, shin ta yaya kake ganin wannan matsaloli za su shafi zaɓukan da ke tafe?
Kamar yadda lokacin da hukumar zaɓe ta yi dai iya bakin ƙoƙarinta. In za ku duba duk lokacin da ake ƙoƙarin yin wannan rijistan katin zaɓe, akwai wasu ƙa'idodi da aka sa da abubuwan da ya kamata a ce ka yi presenting, ka bayar a gurin, wanda a hakan ya ɗan rage abun da dama. To amma ta wani gurin da yake yanayi ne da a tambayi ko wani ID card ɗinka ko wasu abu, zai iya yiwuwan an samu hakan. Da kuma kasancewan a kalle da sauransu, akan duba yanayin shekarun mutum. Wasu suna ƙoƙarin su, sun yi iya bakin ƙoƙarin su wurin ganin cewa wanda suka shekarun su ya gaza ba a bar su sun yi wannan rijista ba. Amma kuma ita hukumar da yake ta san da irin wa'innan matsalolin da suke iya faruwa, akan iya ɗaukan mataki ko da lokacin zaɓe aka gane cewa an samu wani wanda ya haka, kuma ina ga hukuman ta tanadar da hukunci irin wanda za a yi ma dukka wanda aka kama shi da wannan. Game kuma da wa'inda a ce ba 'yan ƙasa ba ne suka zo suka yi zaɓe, especially a nan ta wurinmu ta arewacin Najeriya, wanda muna alaƙa da ƙasashe kamar su Nijar, su Chadi, za ka samu akwai cuɗanya da kuma kamanni da sauransu. To a hakan dai, saboda yanayin abubuwan da ake nunawa wurin yin wannan rijista, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu. A hakan in kuma aka gane cewa akwai wanda ya amfani da wani abu wanda yake na ƙarya har ya samu ya yi wannan rijistan, hukuma ta tanadar da irin hukuncin da za a masa. So tsoratarwan da aka yi domin irin wa'innan ya ɗan rage abun, wanda a wannan karo ina ga an ɗan samu, ko da za a samu abun zai zamana ƙalilan za a samu.
To daga ƙarshe, mecece mafita?
Eh, mafita saboda yanayin yanzu yanda ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wurin yin koma menene. Da yake in kuka duba ita a Najeriya, ba za a iya ba wani ko database wurin wanda ya tabbatar ya tantance ga asalin 'yan ƙasan kuma ga rijistan su. Amma in za ki duba kaman daga Ministry of Communication and Digital Economy, sun yi iya ƙoƙarin su wanda ake amfani da wannan rijista na National Identity Number. So inda za a samu wani abu wanda yake guda ɗaya wanda an tantance, an tabbatar da cewa kowanne wanda yake da wannan ID ɗan ƙasa ne bisa ga sharuɗan da aka sa, to ina ga wannan abun da shi ne zai iya fidda kamar Najeriya a irin wannan. To kuma kin ga har yanzu akwai wa'inda har yanzu ba a gama wannan rijista. In kika duba yawan mutanen da suke ƙasan da kuma yawan, ba don zuwan shi ministan yanzu, wato Isa Ali Pantami ba, wanda ya yi ƙoƙari abun har ya kai ma cimma wani nasara, aka samu mutanen ƙasan da yawa sun samu wannan National Identity Number su, wanda hakan ana amfani da shi ta wani guri yanda za a hana wanda ba ɗan ƙasa ba ya zo ya yi wani abu wanda yake ɗan ƙasa ne ya kamata ya yi, kamar zaɓe. To inda a ce za a iya yi cimma wannan yanda zai zamana a kowane saƙo na ƙasan, yanda ko haihuwa aka yi ko mutuwa ko waye, da a iya tantancewa an yi haihuwa amma wannan rajista ga namban shi. Idan mutum ya shigo bare ne aka masa, ga irin abubuwan da zai iya yi. Irin wa'innan abubuwan wanda na amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwan su ne kaɗai wanda za su iya fitar da irin wannan abubuwan da ake ga ba a son su.
To Farfesa Abdulsalam, muna godiya sosai da kasancewa tare da mu a cikin shirin.
To na gode ƙwarai da gaske.